Wato alaramma, kada mu yaudari kanmu.
Alhaji. Gaskiya ne.
Asali dama ƙarya suna yadda ta shigo, kak ku ga yanzu matasa sun zo suna ma wasu rashin kunya ko suna kafirta 'yan ɗariƙa, ku riƙa cewa ai yara ne shi yasa, sabbin jini ne, ai manyan ba su haka ba, haka ba ne. Asalin ƙarya suna dama yadda aka shigo da shi nan ƙasar, an shigo da shi ne da kafirta masu sallah. An ce duk ɗan ɗariƙa ba a cin yankan shi, ba kuma a bin shi sallah, ba kuma a auren ɗiyar shi kwata-kwata.
Haka yake.
Saboda ya yi ridda. Shi yasa za mu ɗauko maku wanda shine jagoran wannan ɓangaren, wanda kuma muna masa zaton alkhairi, gara mu san cewa guba ce ya ɗauko, amma shi ƙashin kanshi mun san mutumin kirki ne. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Haka ne.
Mutumin kirki ne, amma matsalar da aka samu sai ya ɗauko guba ya taho da ita.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kuma yadda ya ba da take nan asali haka ya ba da abin dama, ya ce 'yan ɗariƙa 'ya'yansu ko aurensu ba a yi, sun yi ridda. Shi yasa za mu kunna muku ku ji. Saboda haka kada wani yaro ya taso yana kafirta 'yan ɗariƙa ku riƙa cewa wai yarinta ce, asali haka aka ɗauko abin dama.
Haka ne.
In za mu koma yanzu mu gyara, sai a koma a gyara.
Gaskiya ne.
Amma wallahi tun farko haka aka ɗauko abin. Bismillah, ku saurara ku ji.
Yan ɗariƙa duk ba auren su. Duk wanda ya ce akwai annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in bai tuba ba auren shi. Ba za a abin nan. In yaro ne musulmi ne. Eh, wato in bata balaga ba tana nan musulma. Dan dan mai ridda musulmi ne. In ta balaga sai ta bari.
To nan ne rikicin Mafi yawan 'ya'yanmu muna aurar da su ba su balaga ba misali.
Eh, haka ne.
Ɗan ɗariƙa yarinya ita ba ita ɗariƙa ba ne a ce ba ta
Eh, in dai bata balaga ba kada ya auren ta don bata zan tana musulma.
To kaga ashe asalin abun wannan shine tushen kowace irin fitina. Asalin abun haka ya zo kawai dukkan masallatai, ku tuna fa lokacin nan ɗariƙan nan su ne masallacin sarki ba, su ne kwata-kwata musulmin da ke ƙasa, sai aka ce gaba ɗaya sun kafirta.
Ƙwarai ku.
Saboda haka shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi tsabar son addinin musulunci ne, amma sai je ya ɗauko guba ya kawo. Asali haka aka kawo abun, ba wai daga baya ya lalace ba, haka dama aka kawo da'awar.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kuma yanzu ciki hada ƙarin gishiri, yanzu sai ya ce duk wanda ya yarda cewa akwai wani annabi bayan wucewa Annabi Muhammad, akwai wani ɗan ɗariƙa da ya taɓa cewa ga wani annabi bayan manzo Allah?
Babu shi.
Ai ba taɓa yi ba dama kwata kwata.
Ƙwarai ko.
To sai aka fassara su a matsayin sun yi rudda a wurin, kuma wasu suna dariya sun ɗauka abu ne na dariya, abu ne kuma wanda zai ci rayukan al'umma.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda zai iya wargaza ƙasa kwata kwata. Wannan dariyar da ake cikin abun wallahi ba abun dariya ba ne. Saboda yanzu sanadiyar wannan maganar da aka ce shikenan su waɗannan sun kafirta, sai wasu suka ce to hukuncin shi kuma kafiri kashewa. Dalilin fa da yasa aka ɗauki makamai kenan.
Haka yake.
Duk wata fitina da kaga ta faru farko daga kafirta mutum ne. To kuma sai aka samu matsala a littafin, an ce in mutum ya kafirta shi kuma hukuncin shi kisa. To farko sai aka kafirta ka. To wanda ya ce wanda ka kafirta shi ya ja baki ne, wanda ya ɗauko makami ya kashe ka kuma fasara ce.
Haka ne.
Ina fata an gane. Yanzu yara da kuke karantar da su waɗannan abun suna ji, su wayar da za su yi tsakani ga Allah kuma su je su yi aiki.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka ina so ku sani asali dama haka aka ɗauko wannan gubai. Don haka abin da ke gabanmu shine ya za a yi a zare ta daga cikin zukatan mutane, a daina cusa mutane wannan ƙiyayya. Akwai shugaban ƙasar Burkina, yana nan, ku je ku diba gidajen jaridu na gwamnatin wannan ƙasa ta Burkina. Shi yanzu ya sa doka ne. Akwai, ya ce akwai mutane 'yan ƙasar Burkina sama da 1000, ya ce duk an tafi da su ƙasar Saudiya suna ta karanto aƙidu ba tare da sana'a komi ba, iya aƙida suke karantowa. Ya ce to yana sanar da su lalle su haɗo da koyo sana'a ɓangaren injiniyarin da ɓangaren likitanci da ɓangaren abubuwa na ilimi, su yi karatun addini su kuma yi na sana'a. Ya ce in ba haka ba duk wanda ya karanto aƙida zalla, ya ce to in ya ƙi dawowa ya zo ya karatu ko a can ɗin ya tsaya ya karatu na sana'a, ya ce to zai goge sunan shi daga cikin 'yan ƙasa kwata-kwata, sai dai ya nemi wata ƙasa bayan ya gama karatu.
To.
Zai goge sunansa. Ku je ku nemi jaridunsu na ƙasar Burkina. To yanzu idan shi mutanen shi ya ce sama da 1000 ne suna can ana koya musu aƙida zalla ba sana'a komi, to ya kuke tsammanin mutanen Najeriya su nawa ne?
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Kawai za a je a tara mutane dubbai, a ɗauke su kyauta, a koyo musu aƙida kawai ta nuna cewa duk wanda bai wannan aƙida tasu kafiri ne, jinin shi ya halatta.
Gaskiya ne.
Kawai a zawo a zazzage mamu sunan cikin ƙasar. Wallahi ya kamata gwamnati ta sa ido, duk wanda zai je ya koyi wata aƙida ya haɗo da sana'a dole.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma a riƙa bin diddikin me ake koya musu, me ake karantar da su. Ya kamata wannan abubuwan a sani. Yan ƙasar ku za su tafi a koyo masu wani abu, ya kamata a bi diddiki me za su karanto, waɗanda aka yaye da suka dawo mi suka zama.
Ƙwarai ku.
Wanda 'yan shekarun nan da muka karanto, ba je muka karanto tarihi ba duka da rayuwarmu, waɗannan bayan Allah da muka lissafo, su Yakubu Gowon, su Obasanjo, su Janar Babangida, manyan ƙasa ne ga sunan, musulmi ne da Kirista, sun yi kyakkyawan mu'amala tare, sun ba ƙasan nan kariya. Da yaƙi ya taso ma ƙasai, kawai na arewaci suka riƙe arewa kam, musulmi da Kirista, kuma aka ƙara wanzar da Najeriya ta koma ƙasa guda.
Gaskiya ne.
Wannan ba abu ba ne da daɗe fa, lokacin ƙarya sunna bata zo ba. Ƙaryar sunna na shigowa gaba ki ɗaya kawai sai ta ci gaba da kafirta mutane, sai ya zama yarda ta fita tsakanin al'umma. An riga an koya ma, ba a je ga tsakanin musulmi da Kirista ba, gidanka ma kawai an farka ma shi biyu.
Ƙwarai ku. Haka yake.
Saboda gidanka wani na ɗariƙa, wani na ƙaryar sunna. Saboda haka shikenan, shi wannan mai ƙaryar sunna ya ce kowa kafiri ne sai shi. Shi ne tushen wannan matsala. Wannan abun da ka ji na kunna, wallahi shi ne tushen kowace matsala da ka sani.
Gaskiya ne.
Saboda kana sallah, kana azumi, kana komai na ibada, wani ya zo ya kalle ka ya ce ka kafirta, jininka ya halatta, ba ma a auren diyakka. Ku tuna girman wannan abun fa. Diyakka ba za a aure ta ba, ita ma ta yi ne. Wai sai dai in a aure ta bata balaga ba, amma tana balaga kafira ce. Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
To mu gangara wani masu kiran waya.
To.
Malai Nusa San Petro kwana biyu an mangare shi.
Ƙwarai.